Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wannan shafi mai albarka na YMB Hausa TV. Sunana Yusuf Mustapha Batsari da zan kasance da ku a cikin wannan shiri mai suna Mu Tattauna. Inda a yau ina tare da babban baƙo wanda ɗan jarida ne kuma ɗan gwagwarmaya, abokin aiki. A ranka ya daɗe, so ka gabatar da kanka wa masu kallon mu a wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Sunana Comrade Zakar Adamu Kwantagora, wanda ke aiki da gidajen rediyon Vision FM da ke a jihohin arewacin Najeriya da kuma gidan TV na Farin Wata da gidan rediyo na Sawaba Rediyo da ke Haɗeja a jihar Jigawa.
To kuma da ka kasance a ɗan jarida, to amma abin mamaki sai muka ga cewa ka ɗauki wani ɓangare wanda yake yana tattare da ƙalubale da kuma gwagwarmaya a cikin shi, wato akan abin da ya shafi harkokin tsaro, musamman a nan yankin arewacin jihar Neja da ma jihar Nejan karan kanta, kai har da ma ƙasa baki ɗaya, inda kake samo labarai kake wallafa akan abin da ya shafi harkokin tsaro. Farko, me ya ja ra'ayinka na ganin cewa bari ka ɗauki wannan ɓangare a aikin jarida?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka yi bayani, kusan aikin jarida shi kanshi aiki ne da ke tattare da ƙalubale. Kusan duk ɓangaren da ka ɗauka aikin jarida zai haifar maka da ƙalubale. Ko ka ɗauki ɓangaren kasantuwa a cikin ɓangaren addini ka ɗauka, wasu ɓangaren na wani ƙungiyar za su ce ai ka raja'a ne kan ɓangare kaza, kaga shi ma kanshi wani ƙalubale ne na daban. To, kamar yadda muka sani, duk aikin da zaka yi ko abubuwan da zaka aiwatar sai fa da zaman lafiya ne sannan zaka iya aiwatar da shi. Kuma mun sani musamman a yankin arewacin jihar Niger da yankin arewa, kusan ba mu da wani ƙalubale a halin yanzu da ya wuce matsalan tsaro. Don zan ce tun zamanin gwamna Abubakar Sani Bello a lokacin Buhari kenan, a wa'adin mulkin shi na farko farko, akwai wani sasanci da aka rinka yi, ko in ce irin gayyato waɗanda aka san suna irin harkan satan nan ana sa su tuba. To, a wannan lokacin nukan halarci ire-iren waɗannan abubuwan. Tun a wancan lokacin nake gano irin ƙalubalen da ya kamata fa gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan al'amarin tun lokacin nan. To, tun wannan lokacin gaskiya sai na ga ina da ra'ayi in ga na ba da gudunmuwa akan abin da ya shafi harkan zaman lafiya. To, tun a wannan lokacin da nake ta bibiya irin yadda kamata ka ba da gudunmuwa, alaƙa da jami'an tsaro. Don idan ba zan manta ba, a lokacin an yi wani DPO a nan garin, ko in ce DPO guda biyu waɗanda na samu kyakkyawan alaƙa tsakanina da su. Akwai Sagir Garba, wanda a halin yanzu yana aiki a Sokoto. A lokacin shi ne aka asasa wata kwamiti na Kwasesco wadda ke kula da lamarin harkar tsaro a yankin karamar hukumar Kwantagora. A wannan lokacin duk wani al'amari da ya taso na matsalar tsaro, mukan yi ƙoƙari a ƙarƙashin wannan kwamitin domin ganin an magance shi. Akwai wasu abubuwa da aka magance cikin maslaha, akwai abubuwan da aka magance ta ɓangaren ɗaukan doka. To, bayan wucewar shi sai Allah ya kawo wani jajirtaccen jami'in tsaro wanda shine marigayi CSP Ɗakin Gari, wanda shi kanshi a lokacin ya zo ya ƙarfafa wannan ayyuka da ya cimma wanda ya gaje shi ya bari. To, daga wannan lokacin kusan ra'ayina ya ƙara cusuwa akan ba da gudunmawa akan harkan tsaro. To, uwa uba muka zo wannan yanayi da muke ciki na matsalan tsaron ga, wanda matsalan tsaron ya kasu kashi biyu. Akwai na masu kidnapping wanda kana cikin gidanka, ko a nan cikin Kwantagora akwai unguwanni da dama waɗanda sun fuskanci waɗannan matsaloli. A yanzu ɗin ma matsalolin ba wai sun kawo ƙarshe ba ne fa, illa dai matakai da ake kan ɗauka ne. Sannan akwai masu harkan waɗannan 'yan bindiga, su ne wanda akan ce bandit, waɗanda kan taso daga wuraren Birnin Gwari, daga Zamfara, daga Katsina, musamman wannan sasancin da ake da su. To, taso wannan da suke ta yi ya haifar da kusan rashin zaman lafiya sosai a wannan yanki namu, wanda kai kanka na sha ganin kayi hira da 'yan gudun hijira, wanda idan ka je ɗaukan wannan abun nan, in ba kana da ƙarfin zuciya ba, kana iya hawaye akan halin da zaka ga wani ya shiga. To, diba da irin ƙalubalen da muke fama da shi. Sannan ni kaina mahaifiya na 'yar ƙaramar hukumar Mariga ce a ƙauyukan Kakuza. Kusan duka ƙauyukan nasu zaka cimma ba zaman lafiya a yanzu, wasu ma sun bar ƙauyukan baya ga hasaran rayuka da hasaran dukiyoyi da aka yi. To, sai na ga babu abin da ya kamata in mai da hankali akan shi a wannan yanki namu, musamman a irin dama da Allah ya ba mutum, saboda aikin jarida aiki ne wanda kana isar da saƙo ga inda muryoyin al'umma bai zuwa. To, bari in amfani da wannan daman wurin isarwa. Akwai yan uwanmu da dama da kan kama domin a isar da saƙonni, kuma alhamdulillahi saƙonnin da muke isarwa bakin gwargwado suna isa.
Don inda a ce mun yi shiru, akwai abubuwan da gwamnati ba za ta ma ɗauki matakin ba. Amma kuwatawa da ake da shiga a ɗauko rahotannin, a tattauna da waɗanda abin ya shafa na kai tsaye, yana daga cikin abin da ke sa wasu abubuwan gwamnati na ɗaukan wasu matakan da bakin gwargwado ta wasu ɓangarorin ana samun sauƙi, wasu ɓangarorin kuma har yanzu dai gaskiya za mu ce da sauran rana a kaba, a ƙara ƙaimi.
To a comrade, a tabbas wannan matsala na tsaro, a iya cewa arewacin jihar Neja yanzu idan ana lissafo jihohin da suke fuskantar wannan ƙalubale, dolen dole a sa jihar Neja a ciki. Jihar Neja ma dole a sawo arewacin jihar Neja da ya ƙunshi ƙananan hukumomi takwas. Bayyana mana yaya girman wannan matsala yake a wannan lokaci, duba da cewa ma gwamna ya kawo ziyara kwanaki dai a kanta, ya girmanta yake a wannan lokaci?
To, girman wannan matsala kusan zan ce maka duk yadda za ka kwatanta shi ya wuce haka nan. Saboda kowane ɓangare da irin yanayin matsalar nasu. Duk da dai ita misali kamar ƙaramar hukumar Mariga ta zama kamar ita ce ƙofa na wannan matsala. Don idan ka shigo da ƙaramar hukumar Mariga, kaga daga wuraren Kabaro zuwa Sangeko zuwa Dogon Dawa, ka shigo cikin jihar Niger. To, duk lokacin da ka kawo wannan yanki, waɗannan 'yan bindiga suna da hanyoyi uku ne waɗanda za su iya shiga a cikin gwangon cikin ainihin yankin Niger ta Arewa. Kaga ɓangaren yamma, arewa maso yamma, shine za su biyo wuraren Mai Laka, su biyo wuraren Macita, su tsallaka har wuraren Kumbashi, su tsallaka har wuraren Kakihu, duk da akwai ƙauyuka da na tsallake. To, a duk lokacin da suka kawo musamman irin wuraren Yawabawa ko Awalla, daga nan kuma akwai hanyar da za su iya ɗauka su dangana zuwa wuraren Mai Zakara, zuwa wuraren Makuku. Kaga wannan matsalar ma ya shafi ɓangaren jihar Kebbi kenan.
Jihar Kebbi ya
To, daga can cikin jihar Kebbi din kuma akwai hanyar da za su iya ɗaukowa su to wuraren Inana. In sun to wuraren Inana, daga Inanan nan akwai hanyar da za su ɗauke kila su zo Warari ko su zo Tashambu.
Duk dai a Mariga kenan.
Da sanadiyyar Marigan wannan al'amari ya faru har suka shiga cikin jihar Kebbi, daga jihar Kebbi suka shigo ɓangaren Rijau, ƙaramar hukumar Rijau. To, duk lokacin da suka zo misali kaman irin Shambo, daga Shambon nan kana tsallakawa ka bi wuraren ƙauyukan da ake cewa Gulbaidu zuwa har wuraren Genu, zuwa wuraren ƙauyukan gana Bunu, Tungan Bunu. Ko akwai hanyar da zaka ɗauke ka bi zuwa Rijau ɗin, zuwa wuraren Mariri, zuwa wuraren har ya dangane da kai wuraren Iri, har ya dangane da kai wuraren Duku. Kaga wannan ɓangare kenan. Sannan idan ka ɗauka ka wuto, misali a ce ka baro wuraren Maburyan zuwa Yabawan, ka shigo, za ka iya shigowa wuraren Kumbashi zuwa Kakihu, daga nan yana ɓullo da kai har wuraren Gurbin Boka ko kuma Dusai ko Kumo. Daga waɗannan hanyoyi dai kana ɓullowa hannan kuma cikin wuraren Loji. Kaga Loji ka shigo Kwantagora kenan. To, daga wannan hanya na Loji za ka iya danganewa har zuwa wuraren Gulu, Maira, zuwa wuraren Atabo, zuwa wuraren Zoma, zuwa wuraren Magaman Daji, su Mabinni da sauran dai ƙauyukan da shafi kuma ƙaramar hukumar Magama. To, daga ƙaramar hukumar Magaman nan zaka iya danganewa har ka dangane ka koma wuraren ƙaramar hukumar Ingaske cikin jihar Kebbi kenan. To, kaga ta wannan ɓangare guda kenan. Sannan idan ka ɗauko ainihin hanyar da ya kasance kamar misali tsakiya ne, idan ka biyo kaga akwai hanyoyin Mangwaro, su Wamba da sauransu, zai dangane da ka har ya zo cikin wuraren ko ya kawo ka dai ɓangaren da shahi Ma'undu, wanda Ma'undu ta yi suna don wuri ne wanda da ana kasuwanci, al'umma na rayuwa ciki, akwai makaranta, akwai asibiti da sauransu. Amma wuri ne wanda ya kasance a halin yanzu da ake bayyanawa ma, duk wanda gana rayuwa waɗannan wuraren to ɗan ta'adda ne ko mara gaskiya. To, idan ya dangane da kai wannan wuraren, zai dangano da kai har zuwa wasu tsaunuka da yake kan iyaka tsakanin Mariga Local Government da ƙaramar hukumar Kwantagora. Wannan matsalar shi kuma zai shafi ƙaramar hukumar Kwantagora na kai tsaye, wanda zai dangane har zuwa wuraren Dogon Fadama, zuwa wuraren Barumi, zuwa wuraren Matacubu, har dai sauran ƙauyukan da ya shafi nan yankin ƙaramar hukumar Kwantagora. Idan kuma ka ɗauki hanyar da ya tashi daga wancan wuraren Dogon Dawan da nake magana, ka ɗauka zuwa kudu maso gabas, daga nan shi zai dangane da kai ya ɓulla har zuwa wuraren Kamfanin Bobi, ya hitar da kai har zuwa wuraren Mashegu. Daga Mashegun kana ya ɗauka kuma ka kai har cikin ƙaramar hukumar Borgu. Daga ƙaramar hukumar Borgu za ka iya shiga har wuraren da ya shafi ɓangaren Kwara, Kwara ta Arewa kenan, wanda su kansu a halin yanzu suna fama da wannan matsala. Cire maganan wayan da ma 'yan gudun hijira ke shigowa nan, ka gansu ana jan yara ƙanana ana a'a, inda za ka shiga ƙauyukan ka ga irin garuruwan da za ka cimma, da akwai shanu, akwai dabbobi, akwai dai kusan komai na arziki. Kaga yau babu. Cikinsa akwai wanda wallahi ya yi ƙarfin miliyan 10, wani miliyan 20, amma in ya shigo nan garin abin da zai ci ma yana wahal da shi. Bayan waɗanda aka ɗauka Wasu aka ƙona gidajensu. Yau kusan makarantu a waɗannan yankuna da nake gaya maka sun manta ma ran da aka je aka zanna aka yi karatu. Ɓangaren kasuwanni, akwai kasuwannin ƙauyuka wanda a wannan lokacin ana saye da sayarwa, kayayyaki na ci maka za ka iya samun su a wannan wurin cikin rahusa. To yau wannan matsalan ya haifar da ba waɗannan kasuwanni sun durƙushe. In ka ɗauki noma, kusan mu nan yankin ba mu da abin da muke alfahari da shi da wuce noma da kiwo. To akwai yankin da kusan mutum ma ya noman ya je ya cire ma ya gagare shi. A halin yanzu muke maka magana, akwai waɗanda kusan sun tabbatar mana kwanan su 4 suna saman tsauni, ba abin da za a ci illa irin 'yan ƙananan abubuwa ne, irin kamar ɗayan itace ko masara da ke bakin abun nan, a ɗan zo a gasa a ci.
Gasa a ci.
Haka dai rayuwa take a wannan yanki namu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan kiraye-kiraye kwanaki da aka ta yi lokacin da wannan al'amari ya ta'azzara, ya kunno kai sosai, an ta kiraye-kiraye ga shugabanni, wakilai, wanda a ƙarshe dai a ce kila an samu nasara, duba da cewa mai girma gwamnan jihar Neja takanas ta Kano ya ziyarci wannan yanki na ƙaramar na yankin arewacin jihar Neja, inda ya sauka fadar mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora, ya kuma gana da masu ruwa da tsaki, a iya cewa na gabaki ɗaya waɗannan ƙananan hukumomi da ke arewacin jihar Neja. Ya za ka bayyana wannan ziyara da gwamna ya kawo da kuma alaƙan ƙila magance wannan matsala da muke fuskanta a wannan yanki?
Eh to, alhamdulillah, kamar yadda na bayyana ko a shafi na Facebook, na yi murna da jin wannan mataki da shi gwamna ya ɗauka, duk da kowa na da irin kalan tsarin shugabancin shi, kowa na da irin tsare-tsare da yake da shi na aiwatar da jagorancin da Allah ya bashi, wanda kuma jagorancin ya ta'allaka ne akan abin da ake jagoranta, wato su ne al'umma.
Kwarai da gaske.
Kamar yadda muka sani, a kundin tsarin mulkin ƙasa, babban sashin da tafi ƙarfafawa shine ga gwamnati kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Wannan kare rayuka ba wai alfarma ne al'umma ke nema ba, haƙƙi ne na wajibi ga gwamnati. To waɗannan abubuwa sun sha faruwa, mutane na ta kokawa, ana cewa gwamna bai hitowa ya magana, bai jajantawa. Gaskiya mutane na cikin irin damuwa na rashin jin, baka ma jin ɗuriyar shugabanka akan abin da ke damuwanka. To kamar yadda na faɗi, kowa na da irin kalan tsarin shi. Akwai wanda shi duk lokacin da abu ya faru za ga ya hito ya nuna alhinin shi nan take. Akwai kuma wanda za ga ya shiru, shi ɗaukan matakan yake yi. To wani lokaci idan ka haɗa da guda biyun, ka ɗauki mataki kuma ka nuna ma al'umma a halin da kuke ciki ina Hausa ne baban sa na ba, don haka ina jajanta muku, kuma in Allah ya yarda ina kan ɗaukan mataki, kuma zan ɗauki matakin da ya dace akan al'amarin nan. Ba mu ce dole sai ka hito ka bayyana ma al'umma cewa ga irin matakin da zan ɗauka, na ɗauki sojoji ko zan ɗauki 'yan banga ko zan ɗauki 'yan sa kai ko na ɗauki 'yan ɓangaren civil defense da muka ba da ba buƙata haka nan.
A gan shi a zahiri.
A gan shi a zahiri. To al'ummar Niger ta Arewa a wannan lokaci ba su gani a zahirin ba, saboda duk yanda zaka je kai operation, idan al'umma, mu kamar yanzu da muke aikin, muna bayyana ma al'umma cewa ga irin matakan da aka ɗauka, wannan cin kai ƙarya yake yi, kai kana mata da gwamnati. Ita kuma kila ɓangaren gwamnati na ganin cewa wani ya azabe mu, kullum maganar shi guda ne akan matsalar tsaron nan, kullum maganar me ya ra'ayin shi akan al'amarin nan, ko yana da wani boyen manuwa ne ba mu da shi. To kaga kusan za a ce halin rana zahi inuwa ƙuna ne.
Ƙuna ne.
Amma alhamdulillahi, mai girma gwamna ya anshi koke, saboda wannan zuwa mu mun yarda cewa irin koken da ake yawan yi ne, don idan al'umma na yawan koka, musamman a demokradiyya, gwamnati za ta zo ta yi abin da ya kamata. Gwamna ya zo, an tara masu ruwa da tsaki. Alhamdulillah, kusan duk waɗanda suka je wannan taron mutane da muke kyautata ma zato, wanda kaga in baka manta ba, a kafafen sada zumunta ni kaina na sha hitowa ina jawo hankalin 'yan uwan matasa, musamman lokacin da jami'an tsaro suka hito za su je aiki, ka ɗauki hoton su ka ce ga jami'an tsaro za su je su kai farmaki, ko ga yawan su, ko sun fitar da kunkuru, ko sun fitar da irin ire-iren waɗannan abubuwa, ko ka ce yanzu an halba bindiga mai kama kaza, domin ba har ba aikin ka ba ne.
Da kai.
Wannan kamar kana ba 'yan ta'addan ma kamar wani sirri ne don su san irin abubuwan da ake yi. To kaga duk waɗannan abubuwan na da cikin abubuwan da mu kan muna ƙoƙarin mu ga an siranta, amma dai muna kyautata zato zuwan da mai girma gwamna yayi nan garin zai haifar da ɗa mai ido da dan Allah.
To ya kake kallon matakin da ya bayyana na ɗaukan matasa a horar da su aikin soja na kimanin matasa 10,000 a yankin arewacin jihar Neja? Kana ganin wannan tsarin da gwamna ya aiwatar cewa za a yi, kana ganin za a cimma gaci?
Eh to, idan gwamnati ta ɗauki abin da gaske, za a cimma gaci. In kuma ba a ɗauke shi da gaske ba, wannan zai zama yadda ka san an yi rubutu ne akan ruwa. In har an ɗauka da gaske ɗin, ɗaukar mutum 10,000 abu ne mai wahalan gaske ko ga ita kan ta gwamnatin. Idan ka diba misali ka ce mutum 10,000 naira 50,000 50,000 za a riƙa ba su a duk wata, naira miliyan nawa ne? Kuɗi ne masu yawa. Duk da gwamnati, kamar yadda shi mai girma gwamna ke bayani cewa idan an zo akan maganar tsaro, ko nawa ke ga gwamnati ta kashe shi domin a samar da tsaron. To muna fata a aiwatar da wannan abun a zahiri. Yau wannan matsala Ba dole sai an ɗauki matasa 10,000 an horar da su ba. Muna da jami'an tsaro ta ɓangaren soja, suna iya ƙoƙarin su. Mu muna mu'amala da su, mun san irin gwagwarmayar da suke yi. Muna mu'amala da DSS, mun san irin gwagwarmayar da waɗannan bayan Allah ke yi. Ba dole sai an ɗauki matasa mutum 10,000 ba ne. Wani lokacin ɗaukan ma irin inda rututu yana isa ɗauka a ɗauki bara gurbi a ciki, a tantance. Yau ina tabbatar maka, Malam Yusuf, ko matasa mutum 1,000 aka ɗauka a wannan yanki namu, yankin Niger ta Arewa, cire maganar 10,000, mutum 1,000, ina da tabbacin duk inda mutum 1,000 nan za su fito, misali an ɗauki mutum 1,000, kaga mutum 800, ko in ce a cikin mutum 1,000, mutum 800 a ce suna a yankin masarautar Kwantagora, tunda na ainihin matsalan take, mutum 200 suna a yankin masarautar Borgu. To yau a ce waɗannan 'yan bindiga sun fito, duk inda mutum 800 suka tunkara, wallahi ko ba makami, Yusuf, ko ba makamai, inda za a haɗu, in Allah ya yarda akwai ɓarawon da sai an kamo shi da hannu. To balle ya kasance a ce ta ƙarfafa su, ta ba su makamai, sannan duk inda za su je ba su za su je su kai tsaye su kaɗai ba, dole sai an haɗa su da jami'an tsaro, saboda duk yanda za su samu horo, ƙila horo na wata 1 ne ko wata 2 ka ba waɗannan matasan. Su kuma jami'an tsaro akwai wanda ke da experience na kusan sama da shekara 20 yana kan aikin nan, ko 22 ko ma 30, ya san abubuwan da kai wanda aka ɗauka yau baka je ba. To idan har gwamnati ta ɗauki wannan abin da gaske, aka kuma taimaka masu, aka inganta su, ina da yaƙinin wata rana sai an ce mu ɓarawo ya shigo yankin Niger ta Arewa, wallahi zai ci a'a. Wata rana sai an ce ya shigo ƙaramar hukumar Mariga, zai ci maka a'a. Ga misalai dai mun gani, misali kamar garin Beri. Yau su kansu barayin, ga waɗanda suka kama, in sun dawo suke bayani, su ce da kansu ke tsokanan kansu, su ce in ka isa ka je Beri.
Su barayin.
Da kansu suke waɗin haka nan. To me yasa ake waɗin haka? Jajircewa wanda al'umma wannan yanki suka yi ne.
Da kuma haɗin kai.
Da kuma haɗin kan da suke da su. Duk lokacin da aka kama mara gaskiya, bai sha da daɗi na yankin. Duk lokacin da kai shi kanshi ɓarawo yana shakku ma a ce an kama shi a yankin Beri, zai yi so kila a ce an kama shi a wani yankin ba yankin Beri ba. To me kawo haka? Haɗin kai da irin goyon baya da jajircewa da waɗannan mutane suka bayar. Idan har ita kanta gwamnati za ta ɗauki abin nan da gaske, wallahi muna da matasan da sun sadaukar da kansu, ba wai su ma wanda ke shiga bakin dagan ba. Mu kanmu da ke harkar jaridan, ai aiki ne mutum wanda kai ka san kanka, ka sa kanka cikin haɗari ne. Ba ma sai wani ya gaya maka ba. To akwai waɗanda su sun yi mu kundun bala da jajircewa, sun gummace waɗannan 'yan bindiga su fito su je su sadaukar da ransu da a ce an zo cikin gida an kama mutum ko an tarwatsa rayuwar mutum. Akwai ire-iren su dama, tallafi suke buƙata da goyon baya na gwamnati, Yusuf. Kuma muna da kyakkyawan zato in Allah da akan ire-iren waɗannan kiraye-kiraye da ake yi, gwamnati za ta karɓa kuma za ta yi abin da ya dace akan wannan al'amari.
To wannan al'amari ya iya cewa akwai manyan-manyan ƙalubale da musamman kai in muka ɗauke ka kake fuskanta, duba da cewa wasu ma sukan dasa ayan tambaya dangane da ayyukanka a wasu lokuta. A wannan fili, ko in ce zantawan, ina so mu yi amfani da wannan dama wajen ƙila ka ƙara wayar da kan al'umma, musamman akan kai yadda kake gudanar da aikinka, duba da cewa daga lokacin da kai posting cewa to mutanen suna waje kaza, to tabbas fa suna waje kaza. To hakan ƙila wasu ya sa masu shakku ko tunanin cewa to kai ina ne kake samu wayannan bayanai na sirri haka ke ankarar da mutane? Wani irin bayani ko ƙarin haske zaka mana dangane da wannan?
Eh, to ni kaina gaskiya na sha samun ire-iren waɗannan ƙalubaloli. Duk da aikin da baka ciki, ba lalle ba ne ka san abin da ake akan wannan al'amari. Kamar yadda ka faɗi, dama ne don ban taɓa fitowa ma, ko in dai ba na manta ba, in ce ga hanyoyin da muke samun bayanai da sauransu. Kamar yadda muka sani, waɗannan garuruwa da mutanen da ke bi, akwai mutanen da ke waɗannan yankunan. Su kansu ɓarayin ai suna amfani da informers ne. Su ke gaya musu, kuma waɗannan informers ai mutanen yankin ne. Idan har su za su yi amfani da mutanen bara gurbin da ke wannan yanki, me zai hana mu mu yi amfani da mutane na gari waɗanda ke so a kawo zaman lahiya a wannan yanki, mu samu bayanai wanda bayanan nan zai taimaka ma jami'an tsaro, zai taimaka ma al'ummar mu? Duk lokacin da waɗannan mutane suka fito, Malam Yusuf, tun daga inda suke fitowa, akwai mutanen da ke cikin wannan yanki, wani shi tun da aka fara wannan al'amari bai taɓa barin garinsu ba. Su ke kiran mu su ce mana duk rintsi duk wuya.
Duk rintsi duk wuya yana
Sukan je su ɓoye a wuraren da bai kamata in bayyana su a wannan wuri ba saboda tsaron lafiyar su ma. Sukan kira mu su gaya mana su ce ga waɗannan mutane sun fito, ga adadin yawan su da sauran dai wasu bayanai na sirri wanda ba za mu iya samu a social media ba.
Da ya kamata.
Su ce muna kuma ga inda za su dofara. Misali, ni dan Kwantagora ne. A duk lokacin da kaga mutum ya tashi ya bi hanyar Usubu, ya wuce wannan makaranta na Sani Bello, kai dai ka san Melehe tunkara, tunda ba wata hanyar za ta ratse nan. Idan ya kai Melehe, ina zai tunkara? Tungan Gari.
Tungan Gari.
Daga Tungan Gari ba inda zai je sai Kawo. Daga nan haka zai dangana har ya kai kusan, zan ce maka, Jega. Daga Jega ina zai bi? Ko dai Birnin Kebbi Ko ya Sokoto.
Ko ya Sokoto.
To haka waɗannan mutane ke gaya mana waɗannan bayanai. A duk lokacin da suka fito, za a ce maka ga sunan sun kamo hanya, sun tsallako Mai Laka, daga Mai Lakan nan sun kawo Macifta, daga Macifta sun kawo unguwar Sarkin Daji, daga nan sai wuraren Awalla. Haka dai muke magana da su, duk inda sukan gaya muna. Kuma har iya yawan, saboda akwai wanda kan ɓoye ya ta ƙirga maka mashin kaza, mashin kaza, mashin kaza, saboda waɗannan bayanan suna daga cikin abin da ke taimaka ma jami'an tsaro. Saboda yau Yusuf, in kasancewa da mutum 10 za ka yi faɗa, za ka shirin mutum 10 ne daidai. In ka san da mutum 100 za ka faɗa, ka san irin kalan shirin ka. To duk lokacin da aka samu bayani a matsayin ragagge, ba su san su jami'an tsaron ba samu irin waɗannan bayanai ba, kaga ana iya samun naƙasu. Za su je kila da niyyar su yaƙi mutum 50 ne, kila kuma sun kai mutum 100. Kuma inda suke kila ba a iya samun sadarwa wanda zai iya kawo musu ɗauki. To kaga mu ta waɗannan hanyoyi nan muke samu. Sannan a duk lokacin da muka samu, muka raba bayanan namu guda biyu ne. Bayani na farko, mukan tura mu shugabanninmu, don duk waɗannan shugabanni da ka san muna tare da muke da su a wannan yanki, tun daga kama daga 'yan majalisun wakilai, 'yan majalisun tarayya, 'yan majalisu na jiha, masu ruwa tsaki da damar su, babu wanda in wannan matsala ya faru ko waɗannan 'yan bindiga suka fito, babu wanda ba mu magana.
Kowa sai an tura
mu tura mai bayanai bakin gwargwado, mu ce ga inda waɗannan mutane suke, kuna da dama ku kira jami'an tsaro ko ku kira mahukunta da ke a matakin sama a kawo ma al'umma ku ɗauki. Su da ke sauraron yanzu sun san shaida ne muna yin haka da su, ba sai na kama sunan su ba. Duk lokacin da waɗannan mutane suka fito, muka yi ƙoƙari bakin gwargwado mun samu bayani mu tura musu, kuma sukan tabbatar mana da sun gani, duk da damar sukan kira mu su gaya mana wasu bayanai na sirri akan matakan da ake kan ɗauka. Sannan su kansu jami'an tsaron mukan tace bayanan mu tura musu, kuma sukan yi godiya, kuma su ɗauki matakan da ya kamata su ɗauka a iya ƙarfin su. Sannan wasu bayanai kamar misali na ankararwa cewa misali sun taso sun tsallaka hanyar Loji, kaga a wannan lokacin suna tunkaran yankin Magama Local Government kenan. Muka yi ƙoƙari mu sanar ma al'umman Magama, tare da dole sai mun ce ga ainihin inda yan bindigan nan suke ba. Wannan lokacin su kuma al'umman nan suka yi ƙoƙari su ga san kauce. Sanadiyya shine lokacin da waɗannan yan bindiga za su zo, kila jami'an tsaro ba su yi ƙoƙarin shirin da za su iya tunkaran waɗannan bindiga a daidai wannan wurin ba. To kai kuma a matsayinka na wanda ke wannan yankin, ba za ka tsaya ka sake ka ce a'a, ai tunda an sanar ma jami'an tsaro bari in tsaya sai jami'an tsaro sun abin gansu ba. Ka kauce musu. Duk lokacin da kauce musu, in sun je can Allah zai haɗa su da abin da zai maganin su. To waɗannan su ne hanyoyin da muke samun bayanan sirri. Ba mu taɓa samun bayanan sirri daga wasu ba. Kai ni hasali ma nakan ji shakku duk lokacin da ka kira ni, in ban da namba ka, nakan ce da Allah ina ka samu namba na, kai wane ne? Sai na maka wasu tambayoyi wanda duk wanda ke aikin jarida ya san akwai wasu hanyoyi wanda zaka yi tambayoyi domin ka tantance sahihancin wanda kake son kai magana da shi ko abin da zai baka. To nakan yi ƙoƙari in ga na tantance, saboda ni na san aiki ne mai ƙalubale, Yusuf, kuma zai iya haifar man da matsalolin da ba ma taɓa tunani ba. Matsaloli na ɗauri na yadda zan iya fuskantar shi, matsaloli na rasa raina
daga hannun masu wayannan 'yan
daga 'yan ta'addan, na yadda zan iya abun nan. Matsaloli na fuskantar ƙalubale daga waɗanda su suke amfana da wannan ta'addanci da suke yi, zan iya fuskantar kalubalen shi. Kalubale na iyalina, ƙalubale na iyayena da 'yan uwana, na san duk zan iya fuskantar wannan. Amma abin da na yarda da shi shine ni da mutu a matsayin rago kasalalle, na hi gwammace in mutu a matsayin jarumin da ya tsaya ya ba da gudunmuwan shi, ba da rayuwar shi domin taimakon rayuwar al'ummarmu. Idan zan mutu ni kaɗai, mutum 1000 su tsira, wallahi haka nake buƙata a rayuwana. Idan zan rayu mutum 1000 su mutu, to rayuwana bai da amfani. Na hi gwammace yankin mu a zauna lafiya.
To
Kalubale duk muna fuskantar shi su mun san da wa'annan.
Na'am, daga lokacin da ka fara wannan gwagwarmaya, don gwagwarmaya za a ce ba shi ya fita daga na'am, ya an taɓa maka barazana?
Eh, to barazana ai ba kai kanka ma in ka zanna wani lokaci ka yi tunanin abin da kake yi, ai zaka ji kawai irin akwai tashin hankali ba. Kamar tambayar nan da kai na ƙarshe na bada amsa na cewa mutane na yawan tambaya ya kake samun bayani.
Na ake samun
Kaga kai tsaye wani zai, ah, to sai ka tambayi kanka irin tambayoyin da mutane ke ko suna son su alakanta ka ne kana da alaka da yan bindiga. To yau misali in kana da alaka da yan bindiga, zaka bada bayanin da zai illata su?
Da zai abu tona masa asiri.
Ya tona masa asiri, ai ba za ka yi ba. Ni ina da alaƙa da jami'an tsaro, ina da alaƙa da gwamnati. Alaƙa na shine kamar da gwamnati, jami'an tsaro ke kullun kira cewa jama'a su rinka ba jami'an tsaro goyon baya, su rinka ba da haɗin kai. Kai ni ba ma maganan wai ba da bayanan sirri ba, duk wanda ya san mu a unguwanninmu ko in ce a unguwanmu ya san duk dare da mu ake hita ake patrol a unguwanmu. Duk dare don tabbatar da tsaro. Saboda ita kanta gwamnati take kira cewa jama'a ku tashi ku ba da gudunmuwa, kowa ya kare kanshi.
Gaskiya haka.
Ku tashi ku ba da gudunmuwa. Mun san muna da ƙarancin jami'an tsaro, muna da ƙarancin kayan aiki. To wani hanya ne za mu taimaka ma Yankin mu? Wani hanya ne za mu taimaka mu jami'an tsaron mu wurin hitowa mu ba da bayanan sirri, wurin hitowa a yi wannan gwagwarmaya da mu?
To comrade, daga lokacin da ka fara wannan gwagwarmaya kawai zuwa yanzu, ka taɓa samun kila a ce namban yabo, bi ma'ana daga su jami'an tsaron, duba da irin wannan gagarumin aiki da iya cewa ma aikin su ne?
Eh, to ai ba buƙatar ma karɓar namban yabo.
Na ko da yabo, ba wai ina nufin a ta yi taro a karrama ka ba, a kira ka a jinjina maka akan wayannan ayyuka.
Eh, to ta wannan ɓangare gaskiya kusan kullum ma. Saboda akwai mutanen da duk da aikin jarida na aika ni a wannan matsayin, amma Allah ya haɗa ni da su wanda bakin gwargwado akwai mutuntawa, akwai girmamawa, wanda duk lokacin da ni ba ma abin da ke faranta min rai, musamman ga su waɗanda muke ba bayanan sirri, waɗanda ke ɗaukar mataki, shine duk lokacin da ka tura musu bayanin sirri, sukan mutunta wannan bayanin, su kuma yaba da abun da ka kai. Akwai wanda ni kaina na gaya mani ce, kai, ni fa na fara samun sanyin gwiwa akan lamarin nan. Wallahi akwai bayanan da ya mana na sirri na ƙarfafa gwiwa wanda suna daga cikin abin da ya ƙarfafa mai gwiwa, na ji kai ba buƙatar ma in karaya.
Ka sare na.
Eh, to kaga wannan shi kanshi kamar wani lambar yabo ne wanda ba wai an taru ba ne cikin jama'a aka baka wannan lambar yabo ne.
Maka allura ne.
Amma yawa, sannan Malam Yusuf, akwai mutane da dama waɗanda wallahi sun sha kira na su ce mana ga sun zanna suna addu'o'i akan matsalar tsaron nan. Specifically ma suka ambaci suna, su ce wani da ke abu kaza da ke abu kaza, Allah ya saka mai da alheri. Musamman a kwanakin baya akwai wani platform da muka buɗe, wasu ƙalubale sun biyo daga baya, mun samu rufe wannan platform ɗin, amma sakamakon wannan platform ɗin mutane da dama sun sha yin addu'o'i da yabo da fatan alheri, kuma har yanzu ana ci gaba da yi. Wasu na biyo ni ta inbox a Facebook su yi fatan alheri, su kuma nuna abin da aka yi suna jin daɗin shi kuma suna amfana da shi. Kuma alhamdulillah, tun lokacin da muka faro irin waɗannan gwagwarmaya, yawan sace mutane da ake yi musamman a hanya ko a garuruwa ya ragu.
Gaskiya ya ragu.
Duk wanda ke wannan yake ya ragu.
Jima ma ba a ce a tara mota a kwashe mutane.
Yau in zaka taso, akwai manyan mutane wanda su suna jami'an gwamnatin ne, shi yasa kullum nake sa ƙalubale gare su, su ƙara gaya ma gwamnati fa mu muna yi abin da su ƙara gaya ma gwamnati a ƙara matsa ƙaimi akan lamarin nan. Duk lokacin da wa'annan za su taso, har wasu shugabannin jam'iyya suna ci na, duk lokacin da su taso daga Minna za su kira ni, wani yawa hanya, an kawo Zungeru, wani ya hanya, an kawo ta gina haka har cikin garin Kwantagora suna kira. Haka kuma in mutum zai bi hanyar
Rijau.
Rijau zuwa Kwantagora, za ga wani akwai lokacin wani suna tashi tun da za su diba me aka ce.
Sai an je sha shiga.
Yawa, me aka ce akan wannan lamarin. Haka nan akwai waɗanda bara ma su bi wannan hanyar ba fa, amma je suka kira ni wai cewa ga bakin su za su je Sokoto ne, ya hanyar ne yake? Na ce to ni ma ban san da hanya yake ba, amma bari mu bincika. Da muka bincika muka ji hanya lafiya lau, kuma har yanzu babu waɗanda muka taɓa ba bayanai mu ce hanya akwai matsala, wai ba matsala, mu ce bi a riƙe shi. Hasali ma akwai wani abin da kullum ke ci mun tuwo a ƙwarya, ko in ce ya ɓata mare akan abubuwan da suka faru. Mun ba da bayanai akan cewa hanyar nan akwai mutane, sai wasu direbobin ke ganin kai, mu da muka saba bin hanya ai suna nisa ne. Wallahi akwai lokacin da aka kama kusan mota takwas suka wuce, aka kama mota shidda. Wannan abin ya bakanta min rai, saboda ba za ka ji daɗi a ce dan uwanka ya faɗa cikin irin wa'annan abubuwan ba. Don haka yana daga cikin ni abubuwan da zan ce kusan dai nasara a gare ni, wanda alhamdulillahi muna fatan sakamakon irin ayyukan da muke yi, Allah ya kawo mana zaman lahiya a wannan yanki namu.
To amin, comrade, bari mu dawo ta ɓangaren harkokin yau da kullum. A iya cewa wannan matsala na tsaro kusan ya ma wannan yanki namu illa sosai. Amma sai gashi yanzu haka kusan kwanaki kalilan suka rage a gabatar da zaɓuɓɓukan shugabannin ƙananan hukumomi. Wasu na jefa ayan tambaya ga gwamnati, ya kamata ma a ɗage zaɓuka a yankin arewacin jihar Neja saboda wannan matsala da ake fuskanta kusan kullum. Kai ɗan jarida ne kuma kana bibiyan harkokin tsaro da sauransu. Ya kake kallon wannan al'amari?
Eh, to ka san musamman da lokacin da al'umma ke cikin ɓacin rai ko ke cikin wani damuwa, duk abin da gwamnati za ta yi suna ganin shi a matsayin abu ne mara muhimmanci, musamman tsaro. Babu abin da za ka yi da ya kai lamarin tsaro. To wasu sai suke ganin kamar gwamnati ta fifita tsaro ne, ta fifita siyasa ne ko zaɓuka ne bisa ga tsaro. To abin da nake son yan uwana mu fahimta shine da samar da tsaron nan da zaɓen nan a gwamnatance komai na akan ka'ida. Waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi wa'adinsu ya ƙare. Waɗannan shugabannin ƙananan hukumomi dole za su wuce, kuma ba za su taɓa wucewa ba dole sai ta hanyar samar da zaɓe. Yau duk yanda muke son gwamnati ta jingina zaɓen nan, ba zai jingino ba, saboda idan ita kanta gwamnati ta ƙi yin zaɓen, ta karya wani doka wanda za a aiwatar da waɗannan abubuwa a tsarin da bai kamata ba. Illa dai abin da muke buƙata shine yanda gwamnati ta fifita, ko in ce ta mai da hankali akan lamuran tsaro, wata mai da hankali akan lamuran zaɓen nan. Inda a ce an mai da hankali akan tsaro, Irin yadda aka mayar, don ban manta misali ran da aka yi taro, mun ga yadda shugabanninmu suka hito ana raye-raye duka, kusan duk shugaban da ka san yana nan yankin, babu wanda bai halarci wannan taro ba, sai ɗaiɗaiku daga cikin su.
Ba wanda bai rasa ba.
Babu wanda bai rawa ba. To yau misali da kuma sannan bayan hakan gwamna ya bada umarni duk wani mai ruwa da tsaki ko mai mukami ya dawo karamar hukumar shi, ya zo a tunkari wannan zaɓe domin a kawo 'yan takarar jam'iyyar APC. Yau inda mai girma gwamna ya abin da ya tilasta su, misali kai kila a ce Yusuf, kana garinka abin nan Gulbin Boka ne, ni kuma gari na kila a ce Ma'undu ne inda ɓarayin nan suke, ko a ce inda sansanin su yake, sai a ce koma Ma'undu. Ka san dai ai ba zan koma ba ko? To yau misali a ce an tilasta mu sai mun koma, kuma gwamna ya sa ido akan cewa kowa ya koma, ku je ku hitar da tsarin da zai samar da tsaro. Ina tabbatar maka Yusuf, duk abin da ya kamata su yi sai sun tabbatar da sun yi shi, an samu tsaro. Don haka al'umma, zaɓe za a yi zaɓe, mu kuma yi fatan alheri shugabannin da za su zo, shugabannin ƙananan hukumomin nan, Allah ya sa masu kishi ne, ba kamar wasu bara gurbin shugabanni da ke ƙoƙarin wucewa ba, wanda ba sai na kama sunansu ba. Don akwai shugabannin ƙananan hukumomin da za ga a ce maka dan bindiga ya halbi dan banga, 40,000 ake buƙata a je a yi mai har a yi tiyatar shi ko a bada a kula da harkar lafiya, sai ga shugaban ƙaramar hukuma ya ce maka bai da kuɗi. Saboda Allah, 40,000. Don haka al'umma su fatan Allah ya kawo shugaban ƙaramar hukumar da ko miliyan 10 aka ce ana buƙata domin samar da tsaro ƙaramar hukumar shi Zai yi.
zai bayar.
Kuma ina kira ga al'umma su fita su je su yi wannan zaɓen fa, kar su yi fushi su ce a'a, ba a samar da tsaro ba za mu yi ba. In baka je kayi ba, za su zaɓi bara gurbi ya zo kuma ya maka mulkin da kila sai waɗanda kake gani baya ma yanzu. Don haka zaɓe za a yi, al'umma sai haƙuri, ba illa ba ne yin zaɓen, komai na kan hurumin shi. Zaɓe na da hurumin shi, samar da tsaro na da hurumin shi. Zaɓe muna fata a yi, muna fata a yi lafiya a tashi lafiya, kuma Allah kuma ya ba mu shugabannin da sanadiyar zuwan su ne za a samar da tsaro da zaman lafiya a wannan yanki namu, shine fatan mu.
To a ƙarshe comrade, muna da matasa masu tarin yawa, masu fasaha a ɓangare daban-daban, masu ilimi da sauransu. To amma sai aka samu akwai wasu bara gurbi da za ka ga akan yi amfani da su musamman kafofin sada zumunta wajen wala Allah ƙaryata ire-iren waɗannan ayyuka, musamman idan muka ɗauke ka da kake yi da kuma wasu muhimman bayanai da ya kamata a ce an bayyana wanda ƙila a ce ya shafi gwamnati ne. A irin wannan gaba kana da wani kira ko kuma ƙila wani shawara ko jan hankali da zaka ma ire-iren waɗannan matasa da ake amfani da su wajen ƙara ruruta wutar rikici a tsakanin al'umma?
Eh, to akwai kira ka. Don kaga misali mu ko bayan aikin jarida da muka yi, ai bakin gwargwado akwai 'yan gudunmuwan da muke bayawa a kafafen sada zumunta. Idan wani bai san ka ba, wani ya san ka. Idan baka san wani ba, wani ma kai ka san wani. A duk wasu abubuwa da ke faruwa kusan akwai a lokacin baya kafin matsalar tsaron ya kamari, wasu gani suka yi ma kamar mu muke kirkiro wani maudu'i a kafafen sada zumunta domin ya zama muhawara a dan tattauna dai. To wannan abun yana daga cikin abun da za ka ga madadin mu kirkiro wasu abubuwan, wannan matsalar ba wai ma a yankin masarautar Kontagora ko a jihar Neja ba, kusan a arewa haka kusan muke fama da wannan matsala. Za ga madadin mu kirkiro maudu'an da za su taimaka domin isar da saƙo wurin gwamnati, sai ka ga mun kirkiro maudu'an da a kila ɗan Kannywood ɗin ga ya auri wannan, ko ya saki matan shi, ko kuma wasu da irin maudu'ai wanda ba su ma da ma'ana ko ba su da muhimmanci da nan yankin namu.
a
To kaga waɗannan abubuwa na daga cikin abun da kusan yake ƙara mai da matasa baya. A social media ma har yanzu mu dai mu ci gajin shi ba. Kamar ni ai kowa sai yana da alaƙa da wani ɗan siyasa wanda happy ina mai, amma ni na hi mutunta mutuncin mutanenmu, na hi mutunta zaman lahiyar mutanenmu, tun na san shi kanshi yana son a zanna lahiyan, saboda a lokacin da yake majalisa Allah ne shaida, kuma al'umman da ke nan yankin sun san shaida ne, su ma sun zama shaida akan cewa duk lokacin da muka samu wani matsala musamman na tsaro ko wani ibtila'i, mukan gabatar mai mu a matsayin wakilan shi a nan yankin, yakan kuma isar da wannan matsalan. To a halin yanzu in ka diba ni kusan mun jingina komai tukun, duk wani alaƙar mu da ɗan siyasa mun jingine. In ka ga dama ka kalubalance shi, shugaba ne, dole a kalubalance shi. In ka ga dama ka yabe shi, shugaba ne, dole a yabe shi. Amma matsalar tsaron nan shine abin da muka sa gaba fiye da kowane mutuncin mu da ɗan siyasa. Duk mutuncin mu da ɗan siyasa in bai mai da hankali kan tsaron nan, babu tare da shi. Don haka ni ina jan hankalin ƴan uwan matasa, da yanda ke tare da shugaba, don an kalubalance shi akan abin da ya zama na wajibi akan shi. Abin da ma za ka diba shine duk lokacin da aka kalubalance shugaban a tsari na doka, a tsari na hankali, zaka cimma masu kalubalanta akan daidai suke.
Ƙwarai da gaske.
In ya sauke nauyin shi, wa zai kalubalance shi?
Babu.
In ya yi abin da ya dace, wa zai kalubalance shi?
Babu.
Yanzu ai mun ga wani abu da ya faru, misali kamar na nasarar da aka samu a ɓangaren Ingaski. Ai mun ga kusan yadda mutanen mun Neja suka ririta wannan lamarin, yan can ma su ririta ba.
Ai za mu so a ce namu ne shi wannan abu muka ririta.
Wannan nasaran ba.
Duk yadda kake son wani shugaba na wani yanki, ai ka san a ce naka ne na gari. Saboda in ka je wani wurin, kai kanka zaka alfahari ka ce, a alhamdulillah, shugaba na kaza, inda ba kana don koyon manufa ba.
Gaskiya ne.
Kuma mu al'umma shaida ne, ita kanta gwamnatin shaida ne. Akwai nasarorin da ma jami'an tsaro ke samu, kafin gwamnatin ta hitar da sanarwarta a hukumance na yaba ma jami'an tsaro, mu ke hitarwa, tunda muna da al'umma da ke bamu bayani kamar yadda na faɗi a cikin ƙauyukan nan. Su ke gaya mana su ce ga nasarorin da gwamnati ta samu, kafin gwamnatin ma ta yabi kanta, muke fitowa mu yabe ta. Don haka ka bar tunanin a'a, kana da alaka da gwamnati, kai SA ne, wane ne, ba SA kake ba yau, kowane matsayi kake, zaman lahiyar nan shine babban abin da ya kamata ka sa gaba. Don yau in ka ce kai misali lauya ne, akwai lauyoyi da dama hannun 'yan ta'adda waɗanda aka kama. In ka ce Akwai 'yan uwansu.
su akwai 'yan uwansu.
In ka ce kai wani jami'in gwamnati ne, akwai jami'an gwamnati da dama. Mun ga har kwamishina an kama a jihar Niger a tenuwan baya. Mun ga har SA an kama. Duk wasu masu mukamai, babu wanda bai shiga cikin wannan tarko ba.
Har majalisa ma.
Har dan majalisa an kaka mutane. Mun ga sarakuna masu sanda, first class emir, an kama su.
An ma kashe.
An kashe. Yusuf, kusan duk wani rukuni na al'umma babu wanda bai cikin wannan matsala.
Gaskiya ne.
Kaga akwai buƙatar mu dawo cikin hayyacin mu. Ba mu ce dole sai ka tuka kalubalanci shugaban da kake samun na gora a wurin shi ba, amma dai in al'umma sun kalubalantan abin da baka iya faɗi, to ka ja bakin kai shiru, ka bari al'umma su faɗi. Mulkin demokaradiyya, gwamnati ba ta zuwa ta maku abu salin alin, sai kun fito kun kalubalanci wannan gwamnatin sannan take zuwa ta yi. Musamman mu yankin nan, Yusuf, in ka diba, yanki ne wanda ba mu yi zaton sakamako haka ba. Don yanki ne wanda kusan za a ce ta zama kamar gida ga mai girma gwamnan jihar Niger, don da ƙuri'an nan yankin ya zo ɗan takarar gwamna, da ƙuri'an nan yankin ya zo kan kujerar gwamna. A cikin ƙananan hukumomi da muke da su guda takwas, babu ƙaramar hukumar da gwamna bai ci a firamare ba, babu ƙaramar hukumar da gwamna bai ci a general election ba. Sannan a yau ɗin in gwamna ya zo nan yankin, irin tarban da ake mai, ko garin shi na can ɓangaren Bidda da ɓangaren Lafai da ɓangaren Zone A da ɓangaren Zone B da ma ya mulki, ban tunanin ana nuna mai ƙaunar da ake nuna mai a wannan yanki. Don haka muna kira ga mai girma gwamna da muƙarraban shi, duk abin da ya kamata ya yi ta ɓangaren ba mutanen mu appointment, kyautatawa da wane ne da wasu ayyuka da ake yi, duk da ayyukan masu tsaya a yanzu, muna fata a zo a ci gaba da yin su. Da aka fara su mun yaba, mun je mun ɗauka ba tare da amma mu ko sisi ba. Mun kuma yaba mai girma gwamna a wannan ayyuka da ake yi. Don haka duk aikin da mai girma gwamna ke yi, in ma za a tsaye da su ne a samun da tsaro, shi muke buƙata. In za a dakatar da duk wani abu, ai kwanaki na yi wani kira akan cewa ana ward project, kowace karamar hukuma ko ce kowace gunduma ana bata naira miliyan 3. Muna da gundumomi 87. Idan ka haɗa kuɗin nan, kusan naira miliyan 261, idan lissafi na ya zo daidai. To wannan naira miliyan 261, in za a mai da shi akan tsaro ma, mun amince. Wannan kusan ina a taimaka ma 'yan banga, a taimaka ma sojoji, a taimaka ma 'yan sanda. Yau 'yan sandan mu, Yusuf, in ka diba a nan yankin, da wahala ka samu station ɗin da ke da motar da za ta iya maka tafiyan kilomita 20 lahiya lau.
Kuma in aka nemi haɗin kan al'umma, za su ba da goyon
Za a ba da goyon baya. Al'umma za su amince da wannan ra'ayi namu. Jami'an tsaron mu, duk wanda ka sani, wani na ganin misali kila ai dan sanda ba abin da zai iya. Wallahi muna da jajirtattun 'yan sanda waɗanda su a kowane lokaci tsaye. Ɗaya daga cikin su shine wanda ke riƙon yankin mu, DPO na B division. Duk lokacin da muka kira su cewa ga kidnapper sun shigo nan unguwar mu ko mun ji wani motsi, wallahi haka mutumin nan kan taso ya zo ya jajirce, za mu kwana raye da shi. To duk mutumin da zai to haka ai da shi, ina da yaƙinin in ya samu support da ya dace, in Allah da zai abin da ya haka, saboda shi dan arewa ne, dan nan Yawuri ne.
Gaskiya zai
Yawuri ta yi zama tare da lardin Kwantagora. Duk abin da taɓa Yawuri ya taɓa Kwantagora, kuma mutumi ne wanda ke da kishi. To akwai ire-iren su ta ɓangaren DSS, ɓangaren 'yan sandan, ɓangaren sojoji da sauransu, wanda ba sai an kama suna ba, suna nan da niyan su yi. Don haka kira muke na ta ɓangaren gwamnati. Sannan kira ga al'umma, na farko dai addu'o'in da muke yi, a dage da addu'o'in, saboda wallahi ana samun nasara fiye da yadda muke tunani.
Kwarai da gaske.
Addu'o'in nan suna tasiri fiye da mutane yadda mutane ke zato. Don akwai wanda shi dan nan Kwantagora ne, amma yana aikin tsaro a ɓangaren Birnin Gwari. Ya kira ni, ya mana maganganu na ƙarfin gwiwa da kuma cewa in yi kira ga al'umma su in ƙara gaya musu akan cewa a dage da addu'o'i, saboda ana samun nasarori akan 'yan ta'addan nan fiye da ake tunani. Don mafi yawancin 'yan ta'addan daga can shiyoyin suke zuwa. Su an yi sulhu da su can ɓangaren. Ya ce mana sukan shigo kasuwa, su zo cin kasuwa, su yi mai da sauransu. Ya ce wallahi sun ragu fiye da ake tunani. Irin wannan bugu da ake cewa ana yi a cikin daji, jirgi na saka musu bom, ana faɗa da su, mutane na ganin kamar ƙarya ne. Wallahi su ina tabbatar maka, a bayanan da muke samu daga mutanen da ke ƙauyukan da abu ke faruwa, da bayanan da muke samu da mutanen da ke shiyoyin Birnin Gwarin nan, suna tabbatar mana ana samun nasara akan waɗannan mutane fiye da zaton mutanenmu. Don haka mutanenmu, ina kira a gare mu mu kyauta zato.
Mu kuma ci gaba da addu'o'in nan, addu'o'in da ake yi, ba dole sai an yi gangami a haɗu masallacin idi ba, cikin unguwanni a dage da addu'o'i.
Ko yau ma na ga kai post.
An yi a nan unguwan abin nan bayan sabon kasuwa da kofan arewa. An yi addu'o'i. Wasu wuraren duk suna yi, in sun yi sukan kira ni su ce min ga sun yi, wasu a sa a social media, wasu ma ba a sawa. To a dage da addu'o'i, duk abin da ya tsanani in Allah ya da sauƙi na tattare da shi. Sannan ina kira ga mutanenmu, yau abin da kace za ga wani za ka tunanin bai da ₦10 a cikin aljihun shi, an kama sai kai tunanin ina miliyan 1 ke to ina miliyan 2. Amma a lokacin da ka zo ka ce kila ya bada ₦10,000 ko 1,000 ko 2,000 ko 20,000 a taimaka ma jami'an tsaro, a taimaka ma 'yan banga, zai ce kai shi bai da shi, ai ko naira bai da shi. Da ɓangaren talakawa kenan. Amma an kama nashi za ga je kama 'yan bindiga kuɗi. Sannan akwai wanda za ga mutum ya mallaki miliyan 10, miliyan 20, miliyan 30, wani kuɗin ma kai kanka kaya da mai kuɗi ne, shi kanshi ya da mai kuɗi ne, amma bai iya taimaka ma jami'an tsaro, bai iya taimaka ma 'yan sa kanmu ko 'yan banga. Sai wani abu ya faru, za ga kana kashe kuɗin a hanyar almubazzaranci, ko an kama shi, ko wani nashi ya ja mika miliyan 20, miliyan 30, miliyan 100.
Ta ɓangaren bushasha can da
Wanda a ƙarshe wannan kuɗin da ka ba 'yan ta'addan ka ƙarfa musu gwiwa ne. To madadin kai haka, ka zo ka ba jami'an tsaro, don nan yankin muna da rauni. Ban san wannan lokacin ba wanda ba ɗan siyasa ba ne wanda zai faɗi kila za a yabe shi, ko irin masu gidajen mu masu menene za ga sun sai irin mashina kamar guda 10 sun ba 'yan sanda, sun sai mashina 10 sun ba 'yan banga, sun sai mashina 10 sun kai bariki sun ba sojoji.
To amma kuma da Baka ganin wannan yana da alaƙa da wasu na zargin cewa wannan lamarin fa akwai hannun ma gwamnati a ciki?
Ba a taɓa yi ba. Kaman?
Kamar ita gwamnati akwai wasu ababe da dama da tana da sani akan wannan matsala da suke faruwa na 'yan bindiga.
A'a, ai ba za ka ce gwamnati na da
Duba da ƙarancin matakan da ake ɗauka na magance matsala.
Eh to ai ba za ka ce gwamnati misali na da hannu ciki ko ba ta da hannu ba.
Ai zargi na ce, wasu na zargi.
Yau a zargin nasu ma, kaga a babin na zargin, ai zargi ne wanda ba lalle ba ne ka iya tabbatarwa. Amma dai kamar yadda in ban manta ba, gwamnan Katsina, wanda Katsina daga cikin wuraren da ke fama da wannan matsala, duk waraɗa, shi da kanshi fito ya bayyana cewa a cikin wannan matsala akwai jami'an gwamnati, a cikin wannan matsala akwai jami'an tsaro, a cikin wannan matsala akwai sarakuna, akwai talakawa, akwai kowa da kowa. Za mu iya yarda tun da shugaba ne, yana da bayanan da ya sani akan haka. Amma za ka jira dole sai cewa gwamnati ta zo ta kare ka?
Bai yiwuwa gaskiya.
Ai ba zai yiwu ba. Akwai waɗanda aka taɓa kama gwamnati je ta biya kuɗi? Ai gwamnati ba ta biyan kuɗi. To kafin gwamnati ta zo ta kare ka, kai ne kai ka kare kanka. Ai ya kamata kai wani abu. Kamar na faɗi a tattauna mu tun farko, na ce muna da ƙarancin jami'an tsaro.
Gaskiya akwai.
Akwai ƙarancin kayan aiki. Akwai wanga cin hanci da rashawa da ya kusan kowane sassa na ɓangaren gwamnati katutu. Yana daga cikin abin da ke ƙara kawo na ƙasu akan wannan matsala da muke fama da shi. To kakka jira cewa don kasawan gwamnati kai ma ka kasa. Idan misali kai a tunanin ka gwamnati ta kasa, to kai ne ya kamata kai domin ka farfaɗar da gwamnatin.
Ƙwarai da gaske.
Yau mutanen Bere da muka faɗi sun jira gwamnati ta kare su?
Na.
Amma cikin irin kare wanda suke ma kansu, akwai gudunmuwa daban-daban da gwamnati ke basu, akwai gudunmuwa daban-daban da 'yan siyasa ke bayarwa. Su sun sani waɗanda ke aikin. Gudunmuwa ta ɓangaren ƙila kayan aiki, gudunmuwa in matsala ya faru da su akan je a shiga a tsaya musu. To mu kanmu mu jajirce mai haka nan. Kamar yadda na faɗi, nan yankin muna da ƙoƙari wurin tallafawa akan abubuwa daban-daban, amma ba mu da ƙoƙari wurin tallafa mu akan al'amarin shafi tsaro, musamman masu hannu da shunin mu. Don haka ina kira a gare su, yanda ake samun nasarori a wasu ɓangarorin, su kansu ba da gudunmuwarsu, gudunmuwar da za su bayar shi zai ƙara ƙarfawa. Don haka ina kira ga masu gidajen manmu, ina kira ga 'yan siyasan mu, ina kira ga masu hannu da shuni, ina kira ga 'yan kasuwan mu su samar da wata gidauniya na musamman wanda ba hannun gwamnati ciki, domin su haɗa kuɗi su taimaka ma jami'an tsaron mu, su taimaka ma jami'an tsaron mu.
'Yan kasuwa.
Sannan ina kira ga garuruwa musamman irin Ibeto, irin Salka, ko Rijau, sauran wurare, ku koyi da mutanen Beri.
Rijau.
Wallahi in ba ku koyi da mutanen Beri ba, haka za ku zama yadda ka san irin rariya ga waɗannan 'yan bindigan.
Gaskiya, musamman Ibeto.
Musamman Ibeto.
Wallahi.
Duk wani matakai da gwamnati ke ɗauka, wallahi za ku ga bai wadatar da ku ba. Duk matakan in sansani na sojoji gwamnati za ta kawo muku a garin ku, in ba ku ba da goyon baya ba, ba ku tashi tsaye ba, wallahi ba za ku taɓa ganin ƙoƙarin gwamnati ba. Ku tashi ku kare kanku, ku yi abin da ya dace. Idan kun ina da yaƙini kuna da wakilai, gwamnati kuma ta san abin da kuke yi, in Allah da za ta taimaka muku, irin za ku zama abun kwatance. In an kare Ibeto, Salka na iya samun sauƙi. In an kare Ibeto, Nasko, Auna har zuwa Ingaski duk suna iya samun sauƙi.
Sosai kuwa.
Don haka mutanen Ibeto akwai manya, akwai 'yan siyasa, akwai kowa da kowa ciki. Don haka ku tashi ku kare garinku, kar ku tsaya jiran wai dole sai an zo an kare ku. Ku kare kanku, ku yi addu'o'i da ake yi.
Kuma duk gudunmuwan da ya kamata ku ba jami'an tsaro, ku bayar. Idan gwamnati ta buƙaci gudunmuwan ku, ku bata. Don duk yanda zaka je ranka gan ɓace, komai sai ka dawo akan gwamnati.
Sosai.
Don ita ce uwa, ita ne abun nan. Wani kalaman ana furta su ne bisa cikin ɓacin rai.
Gaskiya ne.
Amma a ƙarshe in ka dawo, dole sai ka dawo akan gwamnatin. Don baka da hukumomin tsaro a hannunka, duk abin da zaka sai da gudunmuwan gwamnati da komai, sannan zaka iya cimma nasarar wannan matsala da muke fama da shi.
Na'am, to Comrade Zakari Adamu Kwantagora, muna godiya sosai ga waɗannan bayanai. Masu kallon mu, kun ji tattaunawa kenan a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, inda muka tattauna tare da Comrade Zakari Adamu Kwantagora, ɗan jarida kuma ɗan gwagwarmaya akan abin da ya shafi matsalolin tsaro da muke fuskanta a arewacin jihar Neja. Kun ji yadda karan kanshi yake fuskantar ƙalubale da kuma irin matsalolin da ke ƙasa da ma irin ababen da gwamnati suke bayarwa, wanda gabaki ɗaya in muka tattaru, a magana ne na kowa ya zo ya bada gudunmuwan shi, kowa da irin baiwa da Allah ya mashi. Duk inda kake da baiwa, ka tattaru, ka tsaya ka yi lissafi ta ina zan bada gudunmuwa don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala da muke fuskanta. Yau in ka ce bai shahe ka ba, kila kana Benin ko kana Abuja, to kana da 'yan uwa da suke ƙauyuka wayanda yake wannan matsala yana nan ya ci musu tuwo a ƙwarya. Yau ko noma aka hana ka yi, ai an maida mu baya. To saboda haka al'umma, muna fata kiraye-kiraye da shawarwari da kuma da Zakari Adamu ya bayar za su yi tasiri, kuma za mu tashi tsaye wajen aiwatar da su wajen ganin mun samu ingantaccen zaman lafiya. Shugabanni kuma muna ci gaba da roƙon Allah, Allah ya shirye mana da su, ya kuma ba su ikon sauke nauyi da Allah ya ɗaura masu a kanmu. Yusuf Mustapha Batsari daga nan tashar YMB Hausa TV nake fata mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Malam Zakari, muna godiya sosai.
Barkanmu.
Insha Allah.
Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala.
To amin ya
Kuma dawo mana da aminci da zaman lafiya a wannan yanki namu Neja ta Arewa, jihar Neja da ƙasa baki ɗaya.
To amin. To amin. Ku ci gaba da bibiyan wannan shafi don samun tattaunawa daban-daban daga al'umma a ɓangarori daban-daban. Muna godiya.